Masu magana na cewa da walakin goro a miya kuma ruwa baya tsami banza. Abin da ya faru akan wata 'yar aiki wacce ta taho daga karamar hukumar Kura da ke jihar Kano ta je jihar Kaduna domin yin aikatau. Kuma ta haɗu da wata jarraba inda yaron gida ya lakaɗa mata duka har ta kai ga ya kumbura mata baki, kamar da ta je ta zanta da wato AGG Multimedia game da abin da ya faru da ita. Wanda mun yi tsokaci akan wannan batu na maka muku wani ɓangare na hirar da aka yi da ita game da wannan abu da aka yi wa ita wannan yarinya. Mutane da yawa sun yi ta ba da labarin cewa akwai wata a ƙasa, domin ko mutumin nan a cewar ta fa ya taɓa neman ta da wani abu, ta masa wani abu, ta ce ba shi ka ta. A taƙaice ya taɓa neman ta da lalata, ita kuma ta ƙi amincewa.
Da nake aiki ne yaron mai gidan, akwai saurayin da ya zo gurina, na ce ina son in fita fira, ya ce ba zan fita ba. Sai na roƙe shi, na ce dan Allah Lamin ka yi haƙuri ka ban minti 5 in tambaye shi, dan akwai lissafin da muke yi da shi. Inda sai ya ce shi fa ya rufe gida. Sai na ce ma Usman ɗin, "Usman, ka ɗan jira ni minti 2." Na koma cikin gida akan in shirya in fito. Kafin in fito sai ya rufe ƙofa, sai ya koma ya rufe na cikin gida. Dan na ce ma yarinyar Aisha, "Ki rufe gefen ki, zan je gidan antina in kwana idan na gama fira." Sai ta ce mun to. Ina zuwa sai na same shi a bakin kicin. Sai na buɗe ƙofan, sai ya ce mun ai ya rufe. Sai na ce to ka taimaka ka buɗe mu. Sai ce shi ba zai buɗe ba. Sai na ce wannan wanne irin rufe gida ne da wuri haka, kuma ka san na yi baƙo, ka san da shi, na gaya maka. Sai ce eh, shi ba zan fita ba gaskiya, ya rufe. Sai na ce wallahi sai ka buɗe mun na fita, dan ba zai yiwu ba, da rana ban da lokaci. Sai ya ce kai me nake yi ban fita da rana ba? Sai na ce mishi da rana ga aiki, ban da lokaci, yanzu kuma ne da daddare zan iya yin fira. Ya ce ba zai fita ba. Sai na miƙa hannu, ya saki aljihun shi. Na ce wallahi sai ka bani. Na miƙa hannu, miƙa hannun da na ya murƙe min wannan hannun, kawai ya fara kai min naushi ga idona. Na juya, faɗuwan da ne kawai ya ci gaba da buga min kaina ga tayis. Abin da ya haɗa ni da shi kenan ni a ranar.
Kamin wannan abun ya faru, wani abu ya taɓa faruwa da ke na samun faɗa ko na buƙatar wani abu daga gare ki?
Eh, akwai abin da ya faru.
Menene shi?
Akwai ranar da ya same ni a kicin ina aiki, sai ya zo yake cewa zai sa ni aiki. Sai na ce mai to wanne irin aiki ne? Sai ya ce in zo in gani. Sai na ce bari in ɗauko faka to da tsintsiya, ƙila zan mai sharan gefen shi ne. Sai ya ce min a'a, ga abin da yake so, dan Allah in ɗan bashi ko minti 2 ne. Sai na ce mai gaskiya ba abin da ya kawo ni kenan ba Al'amin, na fito in nemi halak ɗina ne, amma ka yi haƙuri. Sai ya ce shi ba zai mun dole ba, kuma ni ai ba yarinya ba ce da zai ce ko ya mun dole. Sai na ce ba shi ya kawo ni ba. Mun taɓa yin wannan sa'in san gaskiya da shi.
Daga wannan lokacin ne ya ɗauki lokaci wannan abun ya faru, ko ba a daɗe da neman ki da wancan da ya ba kuma wannan abun ya faru?
Eh, wancan an ɗan ɗauki lokaci. Wani lokacin zai zo ya ce in na iya kaman kek in ɗan mishi ko awara haka, sai nake mai. In na ce ya kai, sai ya ce a tunda na iya dan Allah in mishi. To ni kuma a matsayin shi na babba haka, ina aiki gidansu, in ya sa ni abu in dai wanda zan iya ne ina yi mishi. Gaskiya ina mishi, don a gidan ma ƴan uwan shi duk suna ganin yanda muke yi. Ina yi mishi abubuwa sosai, ina girmama shi.
Amma ke daga wani gari kika zo?
Ni daga Kano na zo, Kura.
Amma da kin ce kin zo daga Kano ne, Kura ko? To wannan abun da ya faru da ke, kin tuntuɓi iyayenki?
Gaskiya har yanzu ban gaya wa kowa nawa ba. Na dai gaya ma anti na ranar da na bar gidansu na je gidanta. Ta gani take tambaya na, ita ma na gaya mata duk yanda aka yi. Sai na sa layi na ga waya. Na kira mata maman, na ce mata mama, ta ce eh, na ce na dawo. Suka gaisa. Sai take cewa a yi mun faɗa fa, bana jin magana. Ga dai abu nan ya faru, ita sai dai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To bari mu koma baya, lokacin da wannan abun ya faru, iyayen shi na raye da mahaifin shi da mahaifiyar shi?
Mahaifiyar shi na raye, mahaifin shi na raye.
To kin mahaifin shi ya sani?
Mahaifin shi ya sani.
To ya kuka yi da mahaifin ki? Kika gaya mai kuma ya aka ya sani, kuma ya kuka yi da mahaifin?
Eh, a yanda ya sani dama sun yi tafiya sun bar mu. Sai an ka kira su a waya, ƙanwar ta kira. Na ce ta kira su ta gaya musu, don duk ta kira ƴan uwan shi ta gaya musu gaskiya. To sai da suka dawo ne washe garin abun, sai na fita na ga wani ba da kaki na gan shi, amma na yi tunanin gaskiya hukuma ne saboda na ga yanayin shi. Na ce don Allah ya taimaka min, ga abin da yake faruwa da ni. Suka ce to haka kawai daga na ce eh. Sai na buɗe musu fuska da ke na rufe saboda gaskiya ya kumbura ni sosai. Sai na buɗe, ya ce gaskiya bai kamata ba. Shi ma na gaya mai abin da ya faru, sai ya ce to ba damuwa, insha Allah za a ɗauka min mataki. Sai suka dawo da yamma gurin shi, suka ce mai ga suna tuhuman shi akan abin da ya mun. Sai ya ɗaga waya ya kira maman, eh, shi Al'amin. Sai ya ɗaga waya ya kira maman, "Mama, eh, ga Maryam ta kai ƙara na barak, an zo tafiya da ni." To gaskiya ban san me ta gaya mishi ba tunda wayan ba hands free ba ne.
Sai ya ce to, sai ya tashi ya buɗe gate ya shiga ciki. Daga nan bai ce min komai ba, nan ya bar mu tsaye. Sai ga Abba ya fito, neban su. Shi ma matsayin kaman baban shi ne, tunda aminin baban shi ne. Sai ya ce me yake faruwa? Aka gaya mai, dan su ma a ranan kuma sun ji ihu na har da maƙwabta, dan sun fito. Kuma shi ma an turo shi akan ya tafi da mu gidan shi, ni da ƙanwan shi mu kwana, ko kuma shi ya bar gidan. To bai buɗe gidan ba, dan maƙwabta duk sun ji ihu na. Bai buɗe gidan ba. To shine mutumin ya kai ni, mutanen suka ce ba batun magana asibiti bare kemis, gashi ina kwance cikin larura. Shine mutumin ya bada kuɗi ya ce mu je kemis da shi Usman ɗin. Muka je, mutumin ya ce ma ba zai karɓe mu ba sai mun gaya mai dalili. Sai na ce mai bugu ne, tun da gaskiya zuwan farko ni ban ɓoye mai ba, na ce duka ne akai. Sai ya ce eh, ya ɗan tsaya, na ji alamun kamar bai ji ba. Sai wancan da ya kira mu ya ce mu ce mishi faɗuwa ne daga staircase saboda a karɓe ni. Sai na ce mai faɗuwa ne. Shi ne rubuta mana magunguna muka taho.
Amma shi baban haƙuri ya baki koko ya ce a ɗauki wani mataki da ya ga irin wannan dukan da shi yaron shi Al'amin ya miki?
Eh, da ya dawo ya tambaye ni me ya haɗa ni da shi, sai na gaya mai ga abin da ya faru. Sai ya ce me yasa ban kai shi hukuma ba? Na ce gaskiya ina jira ku dawo ne in ga matakin da za ku ɗauka a matsayin ku na iyayen shi, kar in saurin yanke hukunci. To sai ya ce tunda haka ne, in kin ga za ki yafe wa Al'amin Maryam, ki yafe mishi, in ba za ki yafe mishi ba ki kai ƙara. Na ce gaskiya zan kai ƙara, don ba zan iya yafewa ba, dan ya cutar da ni.
To ita mahaifiyar fa?
Mahaifiyar shi ma ran da ta dawo, na ji shigowanta, dan ina gefe na, na ji shigowanta. "Ina Maryam, ina Maryam?" To ina amsa, saboda gaskiya lokacin magana na baya fita haka sosai. Sai na je na same ta a kicin, na ce mama sannu da zuwa. Ta ce yauwa. Na gaishe ta. Ya jikinki? Na ce da sauƙi. Ɗauko ƙwai, ɗauko ƙwai, ki zo ki kai mun gona za a siya. Sai na kalle ta, irin abin ya ban mamaki. Ya za a yi ta san da raunin nan? Na farko bata ce min ko asibiti ko kemis ba, kuma ki ce zo in ɗauki kayan sana'anki in kai miki gona. Kawai sai na juya na koma gefe na ɗaki. Sai yaron yake cewa mama ƙyale ta, ni bari in ɗauka in kai. Na wuce na bar su. To sai take ce min in yi haƙuri, me ya kai ni rigima da ɗa namiji? Ina mace na namiji, me yasa ba zan gudu ba? Ban ma tsaya mata ƙoƙarin bayanin ga yanda ya faru. Ta ce ita ba ta son tuna abubuwan da ya wuce, saboda shi ma nan ɓata wani lokaci ne da sauransu, amma dai in yi haƙuri don Allah, in yi haƙuri, kowa ƙaddaran shi ne dai, irin da nasiha tana min. To kuma bayan da ta gaya min haka, na ga gaskiya ni ba zan iya jurewa ba, don ya cutar da ni sosai. Ni na san yadda nake ji.
To amma abin tambaya, kin daɗe kina aiki a gidan ne?
Eh, na ɗan jima gaskiya, wata na 10 a gidansu. Wata na 10 ina tare da su. Gaskiya da dai na sare, saboda kowa sai ya nuna in yi haƙuri, masu kuɗi ne, ba zan samu ƙwarin gwiwa ba, sai dai in yi kuka. Amma da na samu wani, Allah ya taimake ni, Allah ya haɗa ni da wasu suka ƙarfafa min gwiwa. Na ji ƙwari sosai. Gaskiya ina so a karɓar min haƙƙina, in ji kuma dalilin da yasa ya min wannan lahanin. Don gaskiya na daku sosai. Yau ne ma na fara cin abu mai ɗan gishiri haka ta nan gefe ɗaya, don bana iya samu ko nan gefen in iya tauna da shi. Sai kai da nake fama da shi da yake mun ciwo haka nan, inda ya fara buga ni da nan goshi na haka, sai saman nan ɗina. Gaskiya ina roƙon su da su taimaka a bi min haƙƙina, a min adalci don Allah. Don a jiya mun je da 'yan JTF gidan, suka ce a kan me za a kawo musu shara ƙofar gida, a kwashe musu wa'innan 'yan sandunan da na je na ɗibo na kawo musu ƙofar gida. Dan shi yaron bai ma fito ba, mun tadda wani yaron ta da yake aiki a gona, muka tambaye shi, sai ya ce bari ya koma. Ban san da wa ya haɗu ba dai ya fito, yaron bai fito ba, sai maƙwabtansu ne suka fito, sai wani ana ce mai Baban Aiman. Saboda ranar su suke cewa ma in yi haƙuri, sai na ce musu gaskiya ban iya haƙuri. Me dalilin ki? Na ce irin dukan da ya mun. Sai na buɗe fuska na, don bana buɗe shi saboda haske wannan idon nawa yana ɗan sa mun kaina ya daɗa ciwo. Sai suka ce amma ya aka yi? Shi ma nan na ba su labarin abin da ya faru. Shi Al'amin ɗin na tsaye, su ma na gurin. Na ce idan na maka ƙarya, Allah ya saka maka, kuma ka faɗi abin da na yi maka banda wannan. Ya ce shi babu ƙaddara ne. Na ce to gaskiya ni ban iya ɗaukan wannan ƙaddarar, tunda ka sani sarai kana neman ka halaka ni. Sai cewa suka yi to in yi haƙuri. Ɗayan daga cikinsu, Baban Aiman ɗin, shine mai cewa wallahi wallahi Al'amin, idan ƴar uwata ta jini kai ma wannan abun, da tuni na rufe ka, wani zancen ake ba wannan ba. Amma har ta yi haƙurin iyayenka su dawo ta ga hukuncin da su ɗauka. Amma duk da haka yana da mai bani haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri.
Na wuce na basu, na ce wallahi ban haƙura, dan a gefe ina ji sanda ina waya suna cewa ai rashin kunya ne ma ya hana ni abu in ƙi hannuwa, kuma har in miƙa hannu in ce zan karɓa ki. Abin da ya faɗa kuma still jiya shine mai cewa an kawo tarkace ƙofar gida da na je da 'yan JTF akan a zo da yaron in ji dalilin dukan da ya mun. Shine mai faɗan wannan maganan, ba JTF zan ɗauko ba, sai dai in je in ɗauko hukuma in kai wa polisawa, su ne suke da haƙƙin da za su zo su ɗauki yaro, amma ba in kwaso musu mutane da goruna ba a zo a cika musu gida. Sai na ce haka kace? Ya ce eh. Ɗaya duk mutanen na gurin. Sai na ce to ba damuwa, zan je in kai inda za a bi mun haƙƙina insha Allah. A gaban su aka yi haka.
Yanzu kwanan ki nawa da barin gidan?
Kwana na 3 da barin gidan. Kamar ranar Asabar ne da daddare abin ya faru, wurin ƙarfe 8 haka da rabi, dan an fito sallar isha da wasu minti zai kai irin 10 abin ya faru.
A lokacin da za a yi sasancin ba su ce za su baki wani abu ba?
Ba su ce ba. Yaron ne dai mai ƙoƙarin cewa in yi haƙuri, in ma wani abu nake so game da dukan da ya min a biya ni, sai a biya ni ko kuɗi ko wani abu. Na ce ni haƙƙina nake buƙata.
To al'umma, duk wanda kuka gani a ƙasar Najeriya na ƙarƙashin doka ne. Idan kun samu irin wannan iftila'in, ku garzayo, za mu haɗa ku da waɗanda za su ƙwato muku 'yancin ku. To albishin da zan muku al'umma, yanzu dai hukuma ta shiga, duk yadda abin ya kasance insha Allahu za mu kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.